Cika hasken shi da ƙyallin shi duka suna cika mana titunanmu. Wannan siffa ku kula, Ibn Abbas ya siffanta shi haka, mai tafsirin nan na Bagawi ya siffanta shi haka, Ibn Jarir na Tabari ya siffanta shi haka, Ibn Hazm ya siffanta shi haka, cewa hasken shi ya haska muku titi. Sai na ƙarshe, nan an kawo takwas, can an kawo mana shida. Ta'thiru daw'ul qamar alaihi mahdud, hatta law kana al-qamar jihatul sharq akhirul layl. Shi wata baya wani hana shi bayyana. Wancan kuma wata mai haske kamar irin ranar 14, 15 yana iya sa ka kasa ganin alfijirin ƙarya. Amma shi na gaskiya, ko wata ya fito ya yi haske, ba zai hana ka ganin shi ba. To nan ne muka zo ƙarshen siffanta alfijirai guda biyu. Yana da kyau mu ɗan natsu da kyau mu sawwara su a cikin zukatanmu, saboda da wannan gabatarwan shine zai shigar da mu cikin sauran bayanai. Wannan gabatarwan in muka fahimce shi, duka sauran bayanan da za mu yi, insha Allah za su zamo a kan gaba ne, za su tafi tare, za mu tafi tare da su insha Allah. Za mu je gaba na huɗu. Gaba na huɗu, za mu shigo yanzu zamaninmu, abin da muke ciki a halin yau na kalanda da lokutan sallah. Amma ina gani kafin mu shiga ɗin, ina da wani hoto nan gurin da nake ganin zai taimaka mana. Wannan hoton shine na alfijirin ƙarya. Daga nan muna iya ganin shi, wato za mu ga haske ne gashi nan a sama. Shine misali na alfijirin ƙarya don ya fito mana fili. Dukkanin siffofin da muka ji, za mu ga a wannan hoton kusan ya wakilce shi. Ya ɗaga sama, ƙasan shi kuma ya buɗe, kuma haske ne. Duk dai yadda aka siffanta mana su, haka dai yake shi. Gashi nan duka siffofin muna gani. Yanzu kuma zan nuna mana hoto na alfijirin gaskiya, ta yadda za mu iya ganewa, ta yadda siffofin nan waɗannan da muka ji su zai fito mana fili. Wannan shine hoton alfijirin gaskiya shi kuma, wanda muna iya ganin yadda shi kuma a kwance yake. Shi ma yadda aka siffanta mana shi haka yake. Shi yana kwance ne a can ufuk. Haske ne gashi nan muntashir, ya yaɗu duka ko ina da ina, dama da hagu, kamar da Annabi sallama ya siffanta shi. Shi bai ɗaga sama ba, bai ɗaga sama ba. Yanzu zan haɗa hotunan biyu domin in mun kalle su za mu iya ganin bambancin su, cewa ga yadda wannan yake, ga yadda wannan yake. Sun yi kama da juna a wasu wurare. Shi yasa muka ji a sharhin Muktasar aka ce ana ce musu almuhlif. Wato mutum zai iya rantsuwa da Allah in ya ga na ƙaryan ya ce alfijiri ya fito, wani ma ya rantse ya ce alfijiri bai fito ba, saboda dukkaninsu haske ne, sun yi kama da juna ta gurin haske, amma ta gurin siffofinsu ne suka babbanta, ɗaya na gaskiya, ɗaya na ƙarya. To da wannan muna sa ran insha Allah mun sawwara abin a zuciyarmu, mun iya gane wanne ne na gaskiya, wanne ne na ƙarya, ta yadda ko da yau za mu ce mu fita waje dubawa, ko ba yi magana ba, muna ganin shi za mu ce wannan shi ne na ƙarya, saboda shi a tsaye yake bai yaɗuwa, ya ɗaga sama. Wannan shi kuma yana fitowa nan da nan ne, yantashiru sari'an, suka ce da sauri yake yaɗuwa, nan da nan zai haska gari. To mu dawo wannan zamanin namu yanzu da muke ciki, wanda yake zamani ne da gari ya yi yawa, wato saboda yawan gidaje da gine-gine masu tsawo, yawanci za ga ba iya zuwa duban alfijiri, sai aka dogara ga abin da masu kalanda suka yi mana, suka sauƙaƙe mana. Ilimi ne na falaki, sananne ne, tuntuni akwai shi, tuntuni akwai shi, ba a musun shi, ba a musun wannan ilimi. Ilimi na falaki, ilimin taurari, ko a turanci a ce astronomy, wannan ba a musun shi, akwai shi, yana nan, kuma yana dacewa, kuma ana dacewa da daidai ɗin shi, alhamdulillah. To amma nan wurin na kawo mana suran kalandoji ne Zan faɗi kawai guda 10 daga cikinsu. Muna da kalandoji da yawa wanda suke ba mu lokacin sallah kamar wannan, muna da su da yawa. Wannan da muke da shi, idan mun kammala za mu gane, domin yau ya ce alfijir zai fito ƙarfe 4 da minti 50. Yau alfijir zai fito a wannan kalandar da muke da ita 4 da minti 50. Idan mun gama jin kalandojin nan, za mu gane mu a nan garin Kaduna da wace kalanda muke amfani a cikin waɗannan, saboda ba mu ne muka yi namu da kanmu ba, sai dai mun ga wasu da ya ba da sha'awa sai muka kwafa, sai muka kwafa. Kuma yana da kyau a ce da wannan binciken a ce mun ci gaba da shi har mun samar da namu. Na wani wuri ya burge mu sai mu kwafa. Bari mu fara duba na Misrawa, wanda sun yi shi a duniya duka an yada. Kana iya samu a wayanka, kana iya samu a inda aka buga irin nasu ɗin. Akwai wanda za ga sun ce mishi Egyptian General Authority. To su waɗannan wani lokaci kuma za ga an ce abin nan ne na ofis ɗin abin nan survey shine wanda ya kula da wannan aikin, amma yawanci ana barin shi da wannan suna Egyptian General Authority. Shi abin da ya ce mana, alfijiri zai fito a garin Kaduna yau, yau Asabar, ƙarfe 4:43. Ƙarfe 4:43 alfijiri zai fito mana a garin Kaduna. Kaga in ka kalle shi da wanda muke da ita, akwai bambancin minti nawa kenan? Minti 7 ko? Bai yi wani nisan kirki ba, bai wani nisan kirki ba, amma dai bambanci ne. Sannan ƙasashen da suke yammacin duniya kuma, irin su Malaysia da ire-irensu, sukan ce South East Asian countries, su kuma suka ce yau a garin Kaduna alfijiri zai fito mana ne ƙarfe 4:40 daidai, 4:40 daidai. To in ka kalle shi da namu, kaga bambancin minti 10, bambancin minti 10, wanda duk wannan zai riƙa nuna mana cewa ƙiyasi ne, ba wai tabbaci ba ne, ana kyautata zato ne kawai. Sannan akwai kuma na Islamic Society of North America, ana ce mishi ISNA, ISNA, Islamic Society of North America. Su kuma suka ce yau a garin Kaduna alfijiri zai fito mana ƙarfe 5 da minti 4. 5 da minti 4 zai fito mana yau a garin Kaduna. In mun kwatanta da namu, minti nawa ne bambancin? 14 ko? Eh, minti 14. 14 da yawa. Minti 14 wannan yayi yawa. Sannan akwai kuma wanda yake Muslim World League, wanda shi ne muke amfani da shi a nan, na Muslim World League. Shi kuma ya ce alfijiri zai fito mana garin Kaduna ƙarfe 4 da minti 50. 4 da minti 50 shi ne muke amfani da shi a nan. Na yi tambaya ga wani wanda yake daga cikin kwamitin da suke kula da wannan kalandan cewa me yasa a dukkanin kalandun suka zaɓi wannan? Ya ce mini saboda su suka fi yawa, su suka fi yawa. Kuma da gaske ne, wanda suka fi yawa, wannan suna amfani da World League, wannan suna amfani da World League, wannan suna amfani da wurin dogaro da lokacin sallarsu. Akwai su da yawa, suna da yawa. To wannan shine mi'yar abin da suka auna wurin su game za su zaɓan mana mu a garin Kaduna ko kuma a ƙasarmu misali. Sai kuma wannan da ake ce mishi UOIF, da yare ne na Faransawa, UOIF, amma sukan ce Musulmans de France, Musulmans de France, wato kamar muna fahimtar musulman Faransawa kenan. To su kuma suka ce alfijiri zai fito mana ne yau a garin Kaduna ƙarfe 5, ƙarfe 5 da minti 13, 5 da minti 13. Kaga da su da wanda muke tare da su da bambanci da yawa, har minti nawa? Minti 23. Minti 23 da yawa ƙwarai, da yawa, har ya isa an yi komai, an yi alwala, an yi kiran sallah, an yi sallah, an ma tafi gida misali. Sannan akwai kuma wasu Na musulman Czech Republic, wato Czechoslovakia. Na Czechoslovakia suka ce alfijiri zai fito mana yau a garin Kaduna ƙarfe 5 ne da minti 17. Ƙarfe 5 da minti 17. Kaga da minti 17, minti nawa ke wurin minti 30 fa? 27. Minti 3 ya rage cika minti 30 babbancin fitowar alfijiri. Wannan kuma ta 'yan Shi'a ce, amma saboda dirasa shi yasa kawai za mu kawo saboda darasi dai kawai a amma ba don muhimmancinta ba ko wani fa'idanta ba. Su ta 'yan Shi'a abinda suke cewa za ta fito, alfijiri zai fito mana yau a garin Kaduna ƙarfe 4 ne da 55, 4 da 55, 4 da 55, a wani ma bugun nasu da 59, kwatankwacin haka, amma wannan babu wani itibari a kai. To sai mu koma na Ummul Qura, wato jami'a ce a garin Makka. Ita ma akwai wani da ya kula da wannan aikin da ake ce mishi Dr. Fadlu Nur, wato Dr. Fadlu Nur. Shi a Ummul Qura sunan kalandan kenan. Suka ce alfijiri zai fito mana yau a garin Kaduna 4:47, 4:47, 4:47, kwatankwacin haka. Sai kuma majalisar malamai na Singapore, su ma suna da nasu kalanda wanda suka yi, suka faɗi a lokacin da alfijiri zai fito mana a Kaduna. Suka ce zai fito mana ne ƙarfe 5 da minti 35 a yau Asabar ɗin. 5 da minti 35. Kun ga babbancin minti 45. 40 daidai ko? 45. Ai wancan da 50. Eh, wancan da 50 ya ce. Idan haka wannan kaga 45 kenan babbancin. Sai kuma wannan na wato Qatar, ana ce mishi Qatari Calendar House, wato na mutanen Qatar ko Qatar da muke faɗi Qatar. Ya daidai da su da mutanen musulmin Germany da wasu haka, su kuma suka tafi a kan ciya zai fito mana ne 4:41, 4:41. To da wannan kaman guda 10 nan mu dakata haka, sai mu dawo mu nazari me yasa suka babbanta. Duka da ilimi suka yi shi, duka da ilimi ne. Dole mai bincike sai ya koma ya gano ilimin, cewa da wane ilimi suka zo suka samar da waɗannan lokutan, don ba shaci faɗi za a yi ba. Kowanne da lissafin da ya yi sai ya sauke shi a wannan wurin. To yanzu lissafin ne nake so mu duba tare da ku, domin ku fahimci yadda ilimin kalandan yake, yadda ake samun lokutan, da wani dalili ko yaya ake yin lissafi a gano. Don haka za mu ɗan shiga ilimin falakin kaɗan don mu bayanin yadda suke gano waɗannan lokutan, don ya taimaka mana gane wannan babbance-babbancen. Wannan hoton da kuke gani hoto ne kawai da na samo shi daga Wikipedia ko daga intanet, wanda yake a mauki'in suna bayani akan wannan ilimi da kuma yanayin wayewan gari da kuma duhun gari da wani abu mai kama da wannan. To in muna kallon shi, yana da wani anan ina dubawa, za mu kula a hakan ma zai yi saboda ba matsala ai. Za mu kula da cewa akwai wasu kaloli daban-daban, akwai kaloli daban-daban mabambanta juna. To kowane kala akwai abin da yake wakilta. A can an rubuta mana dare, gashi nan night, an rubuta mana yanzu dare ne, wanda sun mana lissafin lokacin dare yadda yake kasancewa tun daga ƙarfe 8:04 a ta'arifinsu na dare, a yadda suka ba ma'anan dare, tun daga 8:04 sama ba za ta canza ba har zuwa ƙarfe 4:50.
Ƙarfe 4:50 na asuba.